Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saurara ka ji gaskiyar abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Mali sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kai a cikin ƙasar. Wannan saƙo saƙo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Mali ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda mai sauraro a yanzu haka labaran suke ta yawo a kafofin sada zumunta a dangane da wannan hari da aka kai ƙasar Mali, wanda babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan labari. A yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurara, ko kuma ɗan ƙasar Najeriya. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Mali akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu na hare-haren 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da batun hare-haren 'yan ta'addan da suke kaiwa ƙasar ta Mali. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa fa wannan hari ba iya ƙasar Mali ya tsaya ba, domin a halin yanzu ita ma ƙasar jamhuriyar Nijar tana fuskantar hare-hare na 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suna fitowa su kai kukansu ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin a halin yanzu matsalar da ake fama da ita matsalar tsaro ce. Haka zalika kowace ƙasa a yanzu haka tana ƙorafi akan matsalar tsaron. Sai dai kuma a halin yanzu labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta ba kowanne labari ba ne ba face labarin harin da 'yan ta'adda suka kai cikin ƙasar ta Mali, wanda a yanzu haka an bayyana cewa wannan hari da suka kai mummunan hari ne. Haka zalika sun yi ɓarna a ƙasar ta Mali. Wanda a yanzu haka mai sauraro, wannan rahoto da za mu saka maka tun daga farko har ƙarshe yana da kyau ka tsaya ka saurara domin za ka ji gaskiyar abubuwan da suka faru dangane da batun harin da aka kai, wanda kuma a halin yanzu akwai wasu matakai da ya kamata ka saurara ka ji waɗanda ya kamata a ɗauka a cikin wannan bidiyo akan wannan hari. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wannan batu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon na a like. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi sauran ganin shi. Wannan bidiyon ya kamata a ce na yi shi tun ba yanzu ba. To haraka ce wadda yake idan ka ga abu in baka da takamaiman tsayayyen bayani a cikin shi, bai kamata ka yi magana akan shi ba. Bai kamata ka yi magana a zo a ce wannan abun ƙarya ba ne, bai kamata ba. Ina so in maku wani bidiyo wanda nake tsammanin labarin da zani baku kuma da analysis cikin shi. Labarin da zani baku labari ne wanda bai da dauɗa. Wayannan da yawa suna tambaya wai kaka aka yi, suna ganin ragancin hukumomin Mali, kaka an kai 'yan ta'adda suka shigo. Ina so masu hankali za su gane wannan. Ba ka iya ka yanke hukuncin cewa ka ga ragancin hukumomin Mali. In kai haka nan ba kai hukumomin Mali adalci ba. To ina so in gaya muku da cewa wayannan 'yan ta'adda yadda suka yi suka shigo, ko ta ina suna isa shigo. 'Yan ta'addan nan dai sun shigo ne da tinikin Mali. Tinikin Mali suka sa suka shigo tun da sassahe. A yarkin suka shigo, ko ganin zai ibin cewa sojoji ne waɗanda suka kwana wurin fatiri sun dawo suna shigo gari. Haka suka shigo gari, suna da pickup, suna da moto. Kenan ba mai ganin su, ko sojoji sun ka gansu za su tsammanin cewa abokan fatiri kenan sun ka dawo. Ba wani wanda ga tunanin wannan abin, saboda tani na suka shigo da shi na Mali. Kenan wannan wurin ku gane ko ina ana iya yi irin wannan attack din. Ko ina ana iya yi irin wannan attack din. Sannan analysis na biyu wanda ke cikin attack din. In ba ku manta ba, ko ɗan siyasa wanda ake sani da Umaru Mariko, Da ya je wurin 'yan ta'adda, bayan ya dawo da wurin 'yan ta'adda kwana ɗaya, biyu, uku, ranar uku aka yi attaque ɗin. To shin wannan Mali, ƙasar Mali bata aike shi ba? Wannan idan kun aje ayat tambaya, idan kun tsaya kun yi analysis mai kyau, shin analysis ɗin zan muku, shin ƙasar Mali bata aike shi ba, me ya je yi can? Ya ce ya je sojojin Mali da a can suna je ya libérer. Wani kuɗi ya je su wanda ya libérer wa'annan 'yan ta'adda? Kusan da zaman soji ga ɗan ta'adda shi ma wani jalli ne ko? Kowa ya san da wannan ko? Tunda kuɗi ne suka tambaya ma kuɗi a ba su sannan su sako shi. To sai suka sake su Umaru Mariko ya je wurin wai libérer kin wa'annan ba shi kuɗin jiyar zuwa da su. Sannan mu analysis ɗin da za mu yi, analysis ɗin da muka yi wannan wurin, analysis ne fa mun gai da cewa wa'annan ƙasashen da ke taimaka ma 'yan ta'adda ta ɗauro su suka ba Umaru Mariko kuɗi ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda da ja an ji waɗannan 'yan ta'adda sun shigo gari, sun zo duk inda suka son su zo su yi place, sun yi place, suna jiran su ji an kai musu mayyar su kuɗi, su kuma su aikata abin da suke yi, tunda da ja suna da shirye. Akwai wuraren da sun zo nan sun san da cewa insha Allah sai sun aikata. Sun zo nan irin wuraren nan sun zo suna jiro su ji an kai kuɗi ga hannun mayyar su. To wa'annan kuɗaɗen shi zan su aka ba Umaru Mariko ya je ya kai ma wa'annan 'yan ta'adda, tunda an ji da ja sun yi bien placé, sun kai duk inda an ka iza su, da Kati da Bamako da na Sevare da na Kidal da na Gawo da na Mopti, duka waɗanga wurin an ji ko ina sun yi place, tunda duka duka lokaci guda da suka tadda abubuwansu. Kenan in kun tsaya kun yi analysis mai kyau, wa'annan kuɗin su ya je ya kai shi Umaru Mariko. Yanzu ya je ya kai waɗannan kuɗin, kuɗi sun ji sun shiga hannunsu. To shi yana za a yi a ce biya kai shi? Sai ya ce waɗanda sojoji na ƙasar Mali da annan suna ya zo ya yi libérer, saboda ƴan ƙasa na, sojoji ne na Mali, kuma ɗan ƙasa na kamar yake ɗan ƙasa. Me yasa nawa an ka kama bai taɓa zuwa wurin libérer sojoji ba? To ku yi aiki da hankalin kanku, kuma ku san daga ƙasar da Umaru Mariko ya fito, daga wace ƙasa na fito ya tai can. Yau duk cikin wannan siyasa na ƙasashen ga uku, duk wanda hita da wannan ƙasa da ƙasar shi ya tai wannan ƙasar, kowa ya san abin da yake can, kuma kowa ya san wannan ƙasar ƙaƙa take da 'yan ta'adda, kowa ya san waɗannan ƙasashen ƙaƙa suke da mu. Kenan mu yi aiki da hankali, mu tsaya mu yi analysis mai kyau wanda bai da dauɗa. Wannan maganar in ka aje ta so 10 za a kwatanta maka hakan da ita, saboda shi Umar Mariko in ka bincika ba wani abun da ya kai shi ga abun da ya je ya kai kuɗi, tun da ƴan ta'addar jiya yanzu sun shiga Mali, duk inda suka son su tai sun kai, suna jira a biya kuɗi su kuma su aikata. Kenan in ka yi analysis wannan za a ganin shi Umar Mariko kuɗin ya je kai saboda ƴan ta'adda sun shiga. Da ya kai yanzu retour, kaga na shi son ya samu da zai hita, sai a ce waɗannan sojoji na Mali da a can suna je shi libérer. Kai da baka je wa ba kuɗin zaka libérer waɗannan sojoji, hukuma bata aike ka ba. Ina za ka samu kuɗin zaka libérer? Kowa ya san cewa in ɗan sojan ƙasa ya shiga ɗan hannun ɗan ta'adda, jalli ne gare shi, saboda maƙudan kuɗi suke hodi a ba su gare su ko saboda a sallame su. To ya kai shi ya je hannu saki a ɗauke su a bashi? Mutane, ku yi aiki da hankalin kanku. Abin da nake son faɗa muku wannan shine. Sannan game da haraka ta zancen ministan tsaro, ba na iya ba da labarin komi game da zancen ministan tsaro. Mun ga kawayen labaru da yawa suka nuna cewa ya mutu. To amma ni ba na baku labarin komi ga wannan mutuwar tashi, tunda hukumomin Mali sai wadda sun ka aje shine labari na ƙwarai a gare ni. Sai labarin da hukumar Mali ta aje, in dai ya mutu, in yana da rai, insha Allah in kun yi hankuri za a ji. Mai hankuri sha da duce, in mai sauta ya daure.
Abdourahamane Tiani, général d'armée. Bayan shi kuma sai kasance mukarraban shi su ma an yi musu nasu carte biométrique. A nan sai wata tambaya take yawo a cikin kawunan mutane, wadda ita ce kamar haka: To shin yaushe ne wannan carte za a fara yin shi zuwa ga 'yan Nijar gabaki ɗayansu? Amsa a cikin wannan bidiyo. Saboda a daidai wannan lokaci ya kasance a cikin babban birnin Yamai akwai wajen komisariya 20 waɗanda aka ware, a cikinsu ne za a riƙa yi wa 'yan ƙasa wannan carte biométrique na AES. Kama daga wannan lokaci, kowane ɗan Nijar zai iya samun damar a yi mishi wannan carte biométrique na AES.
To mai sauraro, Kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika na san cewa ka ji cikakken bayani a dangane da abubuwan da suka faru a ƙasar ta Mali akan wannan hari da 'yan ta'adda suka kai ƙasar ta Mali. Wanda mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan abubuwa da suke faruwa a halin yanzu, domin idan ba haka ba 'yan ta'adda za su ci gaba da kawo farmaki a koda yaushe. Domin a halin yanzu mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar babban kiran da suke shine ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Burgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan kada ya ƙyale irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar, a yi gaggawan kawo tsaro a ƙasar ta Nijar. Haka zalika ita ma ƙasar Mali a halin yanzu matsalar tsaron da take fuskanta a yanzu haka, mutanen ƙasar suna fitowa su bayyana irin yadda suke gani ya kamata a ce a kawo ɗauki a kan wannan lamari, wanda muna fatan a yanzu haka, mai sauraro, Allah ya bawa waɗannan shugabanni dama kuma Allah ya sa musu albarka a cikin abubuwan da suke, domin su ƙara kawo ci gaba, su yi maganin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kawo farmaki a koda yaushe. Domin a yanzu haka waɗannan farmake-farmaken da suke kaiwa ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa za su yi asarar rayuka idan har suka ci gaba da kawo waɗannan farmaki a koda yaushe. Domin idan har suka kawo farmaki, mai sauraro, ka san cewa dole za a yi asarar rayuka, haka zalika kuma dole mutane da yawa za su jikkata, wanda muna fatan Allah ya sa kada hakan ta faru. Allah ya bawa dakarun sojojin ƙasashen nan nasara akan su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan mutane, domin ba su da mutunci ko kaɗan. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.